Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Tana kammalawa ta haɗa kayanta cikin jaka tsaf da nufin tafiya gidansu, ta kai ƙarashi wajen malam ɗin. Haka Nura bayan ya dawo daga masallaci ya haɗa kayan sawarsa tsaf cikin jakunkuna. Niyyarsa idan ya bar gidan ya bar shi kenan. Yana gamawa ya ɗan kishin kiɗa, barci ya ɗauke shi, bai tashi farkawa ba sai ƙarfe 9:30 na safe. Bai fito ba sai da ya wanka ya shirya tsaf. Yana fitowa ya ga ƙofar ɗakinta a kulle, ya yi tsammanin hakan tunda bai ji motsinta da safe ba. Ya fito da jakunkunan kayansa, ya jibge wasu a bayan motarsa, wasu a kujerar baya, ya ɗauki hanyar sabon gidansa. Tare da mai gadi suka fito da kayan suka shiga da su ɗakinsa na gidan, wanda ya ƙawata shi da abubuwan more rayuwa. Duk wanda ya yarda ya shiga gidan sai ya yaba da kyau da tsarinsa. Haka komai na gidan, mafi yawancin kayan ginin gidan zuwa abin da ya zuba a cikinsa, duk daga waje aka shigo da su. Komai nashi abin ƙayatarwa ne. Abin da ba a kammala ba kaɗai yanzu fentin waje, shimfiɗar tarazan harabar gidan. Shi ma ɗin dandai kawai kafa hujja bai gama gidan ba ne kafin lokacin da yake ganin kan Bahijja zai waye ta amince masa su shimfiɗa irin rayuwar da yake buri a gidan. Dan ya san in har za a ci gaba da tafiya a yanda ake, tofa watanni 2 kacal za su yi ta mai da gidan abin kyama, duk da yanda yake ɗauke da kaya masu daraja. Ita da 'yan fadar ta za su ɓata shi ne kawai, tun da gidan da suke ciki ma irin kuɗin da ya kashe masa na gyara ya isa su siyi gida kamar sa, saboda rushe wasu gurare da ya yi ya sake sabon ginin zamani. Ya fitar da banɗaki a kowane ɗaki na zamani maimakon guda ɗaya na gargajiya a gidan. Sannan ya sake kayan banɗaki na zamani. Ya shimfiɗa tiles a ƙasa da sama, haka kusan duk ɗakunan ya sanya AC, ya yi gate, ya shimfiɗa siminti da tarazo a ƙasan tsakar gidan zuwa baranda, ya mai da gidan tamkar bashi ba. Amma kafin cikar shekara ya yi tamkar ba a sabanta masa komai ba. Ɗakunan suka dawo dukun-duku, babu hasken da za a gani a cikinsu. Hatta fentin gidan duk an cika shi da zanen baƙin gawayi. Kayan ɗakinta kuwa sau biyu ya canza mata, kan shekara ma ta zagayo ya canza wasu. Gashi yanzu ma sun ɗauko hanyar lalacewa tunda an fara yanka yadin kujerun falon. Don kuwa kusan kullum sai yara almajirai sun yi dabtalas a ɗakin. Yana jin ciwon kuɗin da ya kashe wajen siyan kayayyakin nan, shi yasa duk wani tsari yake sanya bujiro mata da shi don su shimfiɗa sabuwar rayuwa a can sabon gidansu. Na fai kalli ko ina, ya yi sallama da mai gadi, ya yi hanyar Abuja. Don ya san tun da Bahijja ta kai ƙarar shi yanzu mahaifinta zai nemi ganinsa. Shi kan ba shi da niyyar rabuwa da Bahijja don zuciyarsa na ƙaunarta, sai dai yana son ya nuna mata shi ma fa mutum ne mai kima da daraja. Kuma da wannan ƙudurin ya ɗauki hanya izuwa garin Abuja. Misalin ƙarfe 9 na safiya, Amira na kwance akan gadonta, inda cikin ta ke faman ciwo. Don haka mata lafiya akan gado, zuciyarta cunkushe da tunanin ƙala-ƙala. Tana kuma jiyo hirar Hajiya Atine da take zaune a tsakar gida tun farar safiyar. Da alama kayan da malam ya aiko a jiya suke dubawa, kayan shafe-shafe ne na mata.
Wannan kuma menene?
Hajiya kaka, turare ne da turaman zani. La, kin ga babba ce kuma har da sarƙa da ɗan kunnaye. La kai, kamar zinari.
In ji Hajiya Atine. La aikuwa, Hajiya kaka ita ma ta faɗa yayin da ta ƙwallawa Amira kira ta amsa da cewa gani nan zuwa.
Yadda take jin jikinta haka ta miƙe ta fito. Hajiya Kaka ta ce da ita, "Kinga, ku ne kuka fi mu sanin zinari na ƙarya da na gaskiya. Duba min wannan da Allah ki gane mini." Amira ta kalla sai da gaban ta yi wata irin faɗuwa. Gold ne wanda kuɗinsa zai kai kimanin 100,000 da wani abu. A zuciyarsa take faɗin, "Kai, wai tsohon da gaske ke aurata zai yi?" Nan fa ta dubi jibgin kayan da yake gefensu, har da kayan shayi da atamfofi da suka zube guda, dukkansu super wax ce masu masifar kyau. Kaya dai sun haɗu tamkar na wani hamshakin ɗan kasuwa ba malami ba. Ɗaure fuska ta kamar za kaka kawai a masa da waɗannan kayan, don waɗannan kayan ba ƙaramin tsada ne da su ba, don kowace atamfa ɗaya da ke ganinta za ta kai sama da 20,000 da 'yan kai. Tunda aurensa ba mai yiwuwa bane ba, me zai sa mu karɓi kayan shi? Dukkansu ido suka bi da Amira da shi, ita kuwa ta juya ta shige ɗaki domin ba ta taɓa kowane kaya daga cikin kayan da malam ya kawo ba. Nan fa hawaye suka dinga silalowa daga idanunta. Hajiya Kaka ta dubi Hajiya Atine, suka yi ajiyar zuciya a tare da Hajiya Kaka ta ce da ita, "Ai ba mamai da kayan ba tukunna, har sai mun ga yadda komai zai tafi, tun da kin zubar da ciki, kin ga kuwa aikin zaɓi zama da malam, domin ko na ga alama so ke ki tozarta mu a garin nan." Hajiya Atine ta cafe da cewa, "To ki dai shiru, mu bi ta a sannu har a samu mafita, kar ta mana tutsun nata, kin san yaran zamani, ko ce ma ai ta za a taimakawa, duk yadda sunanta zai ɓaci ba kamar taban jikin cikin nan nata ba." Duk maganganun da suke yi Amira tana ji, ta san gaskiya wani lokacin suke faɗa a game da cikin nata, domin ƙarshen rufin asirinta ta haihu a ɗakin malam, amma yanda za ta amince da aurensa kawai take jimawawa a cikin ranta, bare ma ta iya rayuwar aure da shi, domin idan da wanda ta tsana a duniyan nan bai wuce shi ba, mayaudari, macuci, azzalimi. Da daddare misalin ƙarfe 9:30 tana cin tuwo ta ji sallamar yaro, ita kaɗai ce a tsakar gidan. Ya ce da ita, "Salamu alaikum, wai ana sallama da Hajiya, in ji wani." Ta ƙwallawa Hajiya da ke ɗaki kira, ta faɗa mata lokacin har yaron ya juya ya fita. Hajiya Kaka na faɗin, "Waye ne? Wa ake sallama da ni?" Yaron bai ji abin da take faɗa ba, sai dai ƙamshin turaren baƙon har ya shigo cikin gidan. Amira da ta ji wannan ƙanshin sai gabanta ya faɗi, domin ba ta san ma dalilin faɗuwar gaban nata ba, domin ta kasa kai lomar da ta ɗauko cikin bakinta. Ta tsaya turus tana tunanin inda ta san wannan ƙamshin turaren. Hajiya Kaka ce ta leƙa soran, ta dawo da baya, ta ɗauki mayafinta da ke kan ƙofa, ta fita ba tare da ta yi magana ba. Amira kwa ta kasa kunne tana son sanin kowaye, tana ji suna gaisawa ba ta gane dai muryar ba. A ɗaya ɓangaren kuwa Hajiya Kaka ta yi mamakin ganin Malam Balarabe, duk da ta san akwai wani abu a tsakaninsu, amma ba ta tsammaci zuwansa da kansa ma gidansu ba. Nan fa ya katse tunaninta da cewa,
Hajiya, kin gan da kaina ko? A zahirin gaskiya magana da nake so mu yi muhimmiya ce, ta fi ƙarfin na turo ɗan aiki, saboda magana ce kan Amira, wacce a halin yanzu babu wacce ke gabana yanzu sama da ita. Yanzu abin da ya dace da mu shine mu tattauna akan lokacin da ya dace na turo da magabatana akan maganar auren mu. Kin ga yadda abin nan ya kasance, bai kamata mu ɗauki dogon lokaci ba, domin ina son ma kafin ta tare mu je umara tare da ita. Kin ga har da kima zan iya barin ku a can ta haihu, idan ta dawo sai ta tare a ɗaki.
Kwarjininsa ya cika Hajiya Kaka, haka zalika albishir ɗin da ya mata na zuwanta umara ya faranta ranta. Ta ce, "Eh to gaskiya malam haka ne, wannan magana ce mai mahimmanci, gara ma da katako don a yi ta sosai, amma kuma wani hanzari ba gudu ba, har yanzu babanta bai san abin da ake ciki ba, domin ko yana son ya bawa ɗan abokinsa, kaga amincewa ta yanzu kawai yake jira." Malam ya ɗaure fuska daga fara'ar da ya shigo da ita ya ce,
Wane ne ɗan abokin nasa? Yaya sunansa?
Yadda malam yayi ya sa ta ji tsoro irin saurin barin zancen da ta yi, sai ta ce, A wannan fa ba wani abu bane ba, tunda tana ɗauke da ciki bayan da za a yi mu bari ya aure ta, domin kuwa za a nanata abin da ya faru a baya, amma maganar da ka zo da ita tana buƙatar shawara, mu san yadda za mu tsara komai ya tafi daidai." Take malam ya saki fara'a da cewa,
Na fahimta, insha Allahu hakan yayi daidai, amma dai kada a ɗauki lokaci, zan dawo na ji yadda kuka yanke.
Hajiya Kaka ta ce, "Insha Allahu." Har ta miƙe ya ce da ita,
Hajiya, Na ce ba, ko zan iya ganin ta?
Nan fa ta ce da shi, babu damuwa, bari na turo maka ita. Duk abin da suka yi ashe Amira tana jin su. Je wajensa tabɗi jan ta jinjina kai. Hajiya Kaka ta shigo. Kin ga yan nan, tashi maza Amira, Malam Balaraba ne ya zo, yana son ganin ki. Amira ku ta turo baki. Ni wallahi babu inda zani. Ki rabu kawai da shirman mutumin nan. Hajiya Kaka ta yi ƙasa ƙasa da murya. Kin ga, ki je mana, kada ki nuna mishi kin amincewarki. Irin waɗannan malaman sai an bi su da yaudara, sannan mu san yadda za mu yi mu rabu da shi cikin sauƙi. Kin fa san halin malam. Amira na gunaguni ta ja mayafin doguwar rigar after dress ɗinta ta ɗora a kanta. Ta fita ta yi sallama, ya amshe gaisuwar. Ji ta yi ƙamshin turarensa ya dake hancinta. Daga can nesa ta zauna da shi domin ta san malamin shaiɗanin mutum ne. Shi kuma ko a jikinsa. Murmushi ya yi mata ganin yadda ta yi nesa da shi, da alama tsoron sama take ji, domin shi har yanzu wata sabuwar ƙaunar take ƙara na ƙurƙusa a cikin zuciyarsa. Nan fa ya ce da ita,
Malama Amira, kin yi wuyar gani kai, amma na san baki san yadda zuciyata ta damu da ke ba tun ranar da na so maganinki, sai a yanzu na gane da can ɗin ma ban san zaƙin soyayya ba sai a kanki. Na rantse miki Amira, zan iya zama tare da ke ko da cikin kowane hali. Ban san haka yara suke fama da soyayya a cikin zukatansu ba sai wannan lokacin da abin ya faɗo kaina. Ko me suka yi daidai ne akan soyayya, babu halin da mutum zai iya shiga sama da haka.
Jitai tamkar yana watsa mata ruwan zafi, idanuwanta suka kawo kwalla. Ya dubi Amira tare da cewa,
Amira, baki ce komai ba, ko baki yarda da abin da nake faɗa miki bane ba? In baki yarda ba, faɗa min wane ne ba kya son zama tare da shi yanzu? Yanzu zan rabu da shi rabuwa ta har abada, ko da mata na ne.
Shiru Amira ta yi ba amsa, sai ɗacin zuciya da yake ruɓur kusar zuciyarta.
Faɗa min me kike so a cikin dukkan abin da na mallaka Amira in baki shi, faɗi ina sauraron ki.
Malam, ka cuce ni, ka ɓata min rayuwa, ba na buƙatar komai daga gare ka, dan ka rusa min farin cikin rayuwana. Ya miƙe daga inda yake zaune, ya matso har gabanta ya rankwafa, don bata ji zuwansa ba ma tana sharar ƙwalla, sai jin muryarsa ta ji ya ce da ita,
Amira, ki yi haƙuri, ki ɗauki abin da ya faru a tsakaninmu a matsayin ƙaddara, kuma na yi miki alƙawarin riƙe ki da abin da yake cikinki. Fata na ki yadda da san da nake miki.
Tana ɗago idanu ta gan shi durƙushe a gabanta, sai ta miƙe da sauri daidai lokacin da take tunawa da abin da ya mata, tamkar yanzu ne abin yake shirin faruwa. Da sauri ta shige gida ta bar shi a nan durƙushe, ya yi murmushi tare da faɗin haka a ransa.
Lallai abin da mutum yake so shi ke wahalar da shi.
Ya ƙara faɗar haka a sarari yayin da yake miƙewa tsaye tamkar ba wanda ya bawa shekaru 50 baya ba, zuciyarsa budurwa ce a wannan karan. Ta ƙi karɓar gaskiya domin tsananin jahilci ya rufe masa ido. Da sauri Amina ta shiga cikin ɗakin Hajiya Kaka, ta faɗa da hannunta biyu, ta rintsa idanta. Fuskar malam take gani yayin da yake ƙeta mata mutunci. Kukan ne ya kafe, sai ajiyar zuciya kawai da ɗacin rai take yi domin tana cikin wani hali na a tausaya mata. Hajiya Kaka kuwa ta shigo da 'yan dubu ɗai-ɗai a hannunta, ta zauna a gefenta da cewa, wai me ya gaya miki ne? Na ga duk kin shigo a wani hargitsi. Amira ta cire hannuwanta da ta dafe goshinta da su, ta duba Hajiya Kaka, ta buɗe hannunta ta ɗauke kai, sannan ta ce, babu komai. Hajiya Kaka ta ce, to me yayi zafi? Gashi har idanuwanki sun yi jajir. A'a, ikon Allah. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. In dai magana aure yayi miki, ni dai ya riga ma ya gaya min yana son ai abin nan cikin sauri saboda kada ki haihuwa a gida. Kuma za mu je da ke umara da shi da zarar an ɗaura auren. Ni abin da bana so shine kada babanki ya ji maganar cikin nan. Shi yasa nake son ki haƙuri ki aure shi. Kin ga ai kaddara ki ce wannan. Kin ga idan ba ai hakan ba, babanki zai zo da ɗan abokinsa. Kuma ba ma haka ba, idan aka aura miki wannan yaron da ake cewa za a aura miki ɗan abokin babanki, tsoro na ɗaya kar abin da ya faru da ke a baya na Malam Saminu ya zo ya kuma faruwa da wannan ɗan abokin nasa. Kin ga ban kaɗar asirin mu ta tono. Kin ga abin ai zai fi muni a haka. Amma idan kin auri malam, ko da kin haihu, ya san yanda zai yi tun da ɗansa ne. Kuma shi ma yana gudun abin kunya. Kin ga ai ba zai barki da ɗan ba. Wai Hajiya Kaka, ya za ina haɗa rayuwata da mutumin da bana so na haɗa ido da shi? Ya za ina auri fasiki, azzalimi, macuci, mayaudari wanda baya amfani da sanin nashi na addinin Islama? Haka addinin namu ya ce mana, kar ki manta an ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillah, kin ga mun fi kowace al'umma, mu ne aka bai littafi, Da ya fi kowanne, wato Alƙur'ani. Da haka babu abin da za mu ce wa Ubangijinmu sai yi masa godiya kan wannan ni'imomi da albarka da ya mana. Idan mun yi haka sai ya daɗa mana, amma ba mu san abu mu take shi kamar yadda malam ya mana. Hajiya Kaka ta sanya murya da cewa, Amira, ke yarinya ce, baki fahimci yadda taban nan zai iya cutar da ke da zuri'ar ki ba. Ni ma ba ina ƙaunar ki zauna da malam ba ne ba. Idan ya karɓi ɗan shi sai ki bi duk wata hanya da zaki bar hannunsa kawai don asirin mu ya rufu ne. Ina tsoron halin da mahaifinki zai shiga idan ya samu wannan labarin, domin shi mutum ne mai gudun abin kunya, yana da tsantseni akan tarbiyya. Kin san wannan, yana kula da dukkan lamarin, musamman ke da yake ɗaya babba a wurin shi. Tun kina yar ƙarama, ko yaro namiji bai yadda ya ɗauke ki ya fita da ke ba, ko gidan nan ya kawo ki bai dana bawa almajiri ba ya riƙe ki, duk gudun kada a ɓata mishi ke. Gashi yana da matuƙar kame kanshi tun yana ɗan saurayi, domin yana cewa idan yawa 'yar wasu dole ma sai an yi wa 'yarsa. Kin ga ko ai ba zai ji daɗi ba. Shi yasa tun da wuri mutane ake so su kare kansu da ahalinsu, kamar yadda Allah ya ce mana. Amira ta share kwalla da ke zubo mata. Ta san halin babanta, ba shi kaɗai ba har ummanta. Lalle tana tausaya musu ranar da za su buɗe in kunyar da ta ja musu. Jikinta ya ɗanyi sanyi da jin kalaman Hajiya Kaka. Ta amince dolenta ta auri malam, duk da bata furta ba, shine kaɗai rufin asirinta yadda za ta ja da kamewa. Ya Allah Ubangiji, kada ka kaddara min auren mutumin nan, ka fitar da ni daga cikin kuncin da na shiga, ka rufe asiri na duniya da lahira. Abin da take nanatawa kenan a zuciyarta. Hajiya Kaka kuma na saƙa da warwara yadda za ta yi da wannan lamari a yi shi har a gama ba tare da mahaifinta ya sani ba. Sai ta shiga laliban Hajiya Atine, sai ta tuna cewa ta tafi gidan taron shekara na addu'ar mijinta, za ta kwana a can bare su tattauna har zuwa wayewar gari. A nan sharar tsakar gida abban ta yi sallama ya shigo, yayin da gaban ta yi wata irin faɗuwa, ta durƙusa ta gaishe shi, ya shiga ɗaki wajen Hajiya Kaka, ta ci gaba da shararta. Bayan sun gaisa da Hajiya Kaka ya ce,
To Hajiya, yau insha Allahu yaron nan Manaf zai zo don su gana da juna.
Hajiya Kaka ta yi shiru saboda faduwar da gabanta ya yi, gashi kuma bata tsara abin cewa ba ga maganar da ya zo mata da shi ba zata. Ganin yanayinta ya canza na rashin jin daɗin maganarta ya sa shi cewa,
Hajiya, yaron nan yaron kirki ne, na bincika halayyarsa, mai tsananin biyayya ne, ya kuma samu tarbiyya. Mahaifinsa babban mutum ne da ya san mutuncin mutane. Kin ga rana ɗaya da na gaya masa mutuwar auren Amira, ya ji rashin daɗin hakan, har ta kai yana son mu ƙulla zumunta a tsakaninmu don ya share min hawaye na akan abin da Saminu ya yi mana. Yaron nan ba shi da makusa. Ina jiya mata auren malam mai tarin iyali, kada ta kasa zama da shi, a zo ana ƙirga mata aure.
Hajiya Kaka ta ja ajiyar zuciya, ita kanta zuciyarta ta kwaɗaita da san haɗa zuri'ar da mahaifin Manaf, tunda ta ji karamcin da yake sanyi wa ɗanta, sai dai abin da ya gifta na cikin malam ya zame musu karan tsaye a cikin maganar da take. Nan fa ta tsinci kanta da cewa Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi, ba ta da ta san yadda za a yi da lamarin ba. Na fa miƙe tare da cewa,
To Hajiya, sai ta shiri, ƙarfe 5 da ɗan mintuna za a zo insha Allahu.
Hajiya Kaka ta ce, to Allah ya kai mu, cikin sassanyen murya. Duk maganar da suke yi, Amira na jin su yadda Hajiya ta amsa ne ya ba ta mamaki. Yau zan ji, zan gani, maza bi zan aura da ciki ko kwaƙaƙa. Ta faɗa a zuciyarta, jin kamar muryar Hajiya Atine suna gaisawa da babanta da ya fita yanzu a soro, sai ta sake zuba wa hanyar ido. Hajiya Kaka cewa ta a'a, wai kamar muryar Hajiya Atine nake ji, ko dai ita ce? Ba ta rufe bakinta ba sai gata ta shigo da sallama. Amira na murmushi ta amsa da cewa, kin bar mu da kewarki. Hajiya Atina ta ce, ai gari na yau sammako a walli, me kika ajiye mani? Hajiya Kaka da ke jin su cewa ta, menene ba za ta ajiye miki ba? Ke dai shigo ki taya ni da jimami, taya ni da jimamin ƙawan nan taki. Daga nan ta soma warware mata zare da abawa duk abin da ya faru bayan tafiyarta daga zuwan malam, har abin da baban Amira ya faɗa mata yanzu. Nan fa ita kanta Hajiya Atina shiru ta yi, ta kasa magana tsawon lokaci, tana tunanin yadda za a bullo wa lamarin. Ganin ta yi shiru ne ya tabbatar wa da Hajiya Kaka cewa ita Ma fata ita ma fata ƙare mata, bata hango ta ƙamaimai mafita ba. Ta ce da ita,
Ni dai ina ganin auren malam ne mafita, daga baya sai ta fito daga gidansa bayan ta bar masa ɗansa.
Hajiya Atana ta ƙara da cewa,
ko da yake ina ganin kada a yi saurin amince masa, a bashi kamar sati 2 tukunna, sai a ce masa bayan sati 2 za a turo a yi masa magana. Shi ma nan yaron idan ya zo ta fita su tattauna, idan ya nuna yana so a yi bikin yanzu sai ta ce ya bari nan da wata 3. Kin ga sannan mun san yadda muka ji da malam da cikinsa. Idan kuma auren nasa ya zama dole, bayan da za mu yi, sai mu shirya abin da za mu faɗa mishi, ma'ana shi yaron ya haƙura kawai. A tsakanin lokacin mu kuma sai mu dage da addu'a mu ga yadda hali zai yi.
Hakan ma yayi, in ji Hajiya Kaka. Hajiya Kaka suka ce wa Amira ta kwantar da hankalinta, a bawa malam haɗin kai cikin gaggawa. Amira bata amincewa kalaman malam ɗin ba, domin tana jin kalamansa akwai tsantsar yaudara a cikinsu. Burinsa kawai ya aure ta, domin tana sane da cewa yaudara ce kawai don ya san yadda cikin zai zube, domin ita ta jima da sanya su a cikin jerin waɗanda ba su da imani, domin komai nashi tsoro yake bata. Tunda ta isa da sallar la'asar, ta sake sabon wanka, ta ɓata lokaci wajen kwalliyar da take ƙara fitar da sirrin kyanta, wanda rabon da ta yi irinsa tun ranar da za a kai ta ɗakin mijinta. Hajiya Kaka da ke kallanta ta ce, Allah ya tsare ki daga auren wannan tsohon ma. Amira ta amsa da amin, sannan ta ɗauko wata blue ɗin super ɗinkin riga da zani, ta zaɓe su ne saboda ganin yadda suke karɓar ta, inda ta saka su duk da dai sun ma ɗan fara kama jikinta alamar ƙibar da ta soma yi. Ke yarinyar nan, ai maganin ku kenan, kaya duka ɗingile sai a gutsure shi ai wata efikil ɗin riga. Ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko mata kayanta, jar super wax, wata ce sabuwa a lokacin bikin Amira aka ɗinka ta, ta ba ta ta saka rigar tun da wadatacciya ce. Ga wannan da ma cikin naki faɗi yake da ana bin jiki ai da mun shiga uku. Amira ta sa tana mi rigar tsofaffi ce. Hajiya Atana kuwa ta ce, idan kin laɓa mayafi wa zai gani? Ta buɗe jakarta ta ɗauko farin mayafinta ta fesa turare a jikinsa ta ajiye, ya zamo jira kawai take yi. Sallamar ƙaninta ta ji, sannan ya shigo ya gaida Hajiya Kaka ya ce,
Baƙo ne ya ce wai zai zo ya gaishe ku.
Hajiya Kaka ta ce, to madalla, je ka shigo da shi. Hajiya Atine ta miƙe tana daɗa baza sabuwar dadduma cikin hanzari. Duk abin da ake yi Amira na jin su ne, dan tana kwance a cikin ɗakinta ne. Jin murya shi yayin da yake sallama ta miƙe ta windo ta ƙare masa kallo tun kafin ya shigo ɗakin. Wankan tarwaɗa ne, yana da matsakaicin tsawo, fuskar shi ɗauke da murmushi, yana da dogon hanci, gashi kuma yana da matsakaicin baki mai ɗauke da labba masu ɗan tudu. Kallo ɗaya za ka iya masa ka gane kyakkyawa ne. Yana sanye da blue ɗin shadda mai laushi. Na fata saki labule ta dafe ƙirji saboda tsananin bugu da yake mata, domin duk yadda take zatansa sai ta ga ya zarce hakan. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.